Mahaifin wannan matashi da aka kashe, wato Alhaji Hafizu Garondo kenan, ya ƙara da bayyana cewar tun da aka kira shi a waya aka bayyana masa cewar ɗan nasa ya mutu, yake da zargi mai ƙarfi akan cewar ɗan nasa akwai yiwuwar kashe shi aka yi, ba mutuwa yayi ba. Domin kuwa ya ziyarce shi a asibiti sanda suke kwance a gadon asibiti sanda aka yi wa ɗan nasa aiki. Kazalika mahaifiyar yaron ta je wurin ɗan a jihar Kano, wanda ta shafe kwanaki daidai har guda 10 a wurinsa, duka bayan yi masa aiki na wacce rashin lafiya da yake fama da ita.
Sai na yi mamaki, saboda ni lokacin da kana fi aiki na je washe gari, na kwana 2 a Kano, na ga jikinsa kalau kalau. Bayan dawowa na da kwana 2, mahaifiyarsa ta je ta yi kwana 11, ita ma ta zauna a gurin har ya fara fita harkokinsa. Shi ke jiyar sun za su je wuri kai su dawo da su saboda lafiya ta samu. Su kuma ko wani abu tsakanin su da yake ɓoye, sun jima suna ɓoye abun. To dalilin ɓoye abun, sai suka amfani da daman da lokacin da aka sanan tiyatan, sai suka kashe shi. Da suka kira kuma ba su ce mana an kashe shi ba, suka ce mana ciwon sa a sai a shi ne ajalinsa. Muka yi koke koken mu, ƙarfe 12 muka bar Bauchi muka tafi Kano. Ƙarfe 3 muka isa Kano. Muka je gidan bawan Allah, suna baccin su da matansa, sun aje wani kanin su yana jiran gawa wani falo. Muka shiga muka zazzauna, na ɗauki na kira mai gidan nasa, bai ɗauka ba. Sai can ban wasu mintoci sai fito, ya sami ina kuka, sai kama kuka. Can sai ga mahaifiyar ta gani ina kuka, sai ta kama kuka. To ni tun da gida yadda aka ce na fi ya mutu akan wannan operation basu ya ban mamaki. So ni ma wata wannan operation basu na sun dai ana samun kuskure, wanda kuma sama ba irin namu ne, nasu na zamani ne. To da hankali zuciya ba ta kwanta cewa lallai na fi wai mutuwa akan wannan dalilin aikin ba ne ba. Kuma da ya faru tun daga nan gida ina addu'a har muka isa Kano har asuba ina addu'a.
Wannan dai shine Nafi'u Hafizu, wanda aka yi zargin abokiyar kasuwancinsa ta hallaka shi da wuka a jihar Kano a unguwa uku, wanda kuma ta bayyana cewar sun daɗe suna tare har suka fara kasuwanci a tsakaninsu na harkokin saye da sayarwa, suka buɗe shaguna da suke sai da kayayyakinsu. Bayan wannan ne kuma likafa ta yi nisa, tana kuma zaune da mijinta mai suna Ɗayyibu kamar yadda kuke gani, tana kuma tare da abokin kasuwancinta, wato marigayi Nafi'u, wanda shine yake kula da dukkanin harkokin kasuwancin nasu har kawo lokacin da ya rasa ransa.
Me alaƙa ku da shi?
Komai ma.
Na?
Ya zama kamar ɗan uwa ne kawai.
Wa ya kawo shi gida?
Farko ni na fara kawo shi, amma daga baya kuma sai ya zo ya zama kamar wani babban yaron mai gidana ne.
To, garin ya kika kawo shi gida?
Business muka fara yi da shi. Na buɗe shago a Zurar, sai ya kawo laces da wannan ya zuba a ciki da mayafai. Daga nan kuma sai ya zo yana kawo business ideas muna yi tare. Aka buɗe pharmacy, aka buɗe shagon drinks, to ya zama ni da shi mu muke monitoring komai da komai tunda shi ba shi da lokaci.
To, yanzu ya kike?
Sai dai kuma a hannu guda ana zargi tare da raɗe-raɗin cewar akwai soyayya mai ƙarfi a tsakanin marigayi Nafi'u da ita Hafsat da ake zargi da aikata wannan kisa, wanda aka bayyana cewar tun da farko saurayinta ne, kuma ita ce ta tsaya ta yi ruwa da tsaki ganin mijinta ya amince su kasance tare a gida ɗaya. Ko da cewar an bayyana shi ba ɗan uwanta ba ne Nafi'un, harkokin kasuwanci ne ya haɗa su, kamar yadda ta faɗa da bakinta. Wanda kuma aka ci gaba da bayyana zargin cewar wannan soyayyar ta daɗe a tsakaninsu, ko da cewar ba aure ne a tsakaninsu ba face wancan harkoki na kasuwanci da suke ci gaba da yi tare, inda kuma ba kowa ne ya san alaƙar da ke tsakaninsu ba kamar yadda raɗe-raɗin yake ba. Suka kuma ƙara da bayyana cewar abokan Nafi'u da kuma ƙawayenta na jiki-jiki su kaɗai ne suka san alaƙarta da Nafi'u. Ma'ana dai cewar akwai alaƙar soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Inda rahoton ya ƙara da bayyana cewar a daidai wannan gaɓar ma, Nafi'un ya bata labarin cewar yana shirye-shiryen zai yi aure. Sai dai duka wannan ba rahotanni ne suka tabbata ba bayan raɗe-raɗinsu da ake a bayan fage da kuma hangen hotunansu da ake tsakaninta da shi, wanda aka iya hangen su a ƙasa mai tsarki da mabambantan gurare na ci gaba da ɗaukan hotuna. Zuwa yanzu dai Hafsa da ake zargi da aikata wannan aiki tana hannun rundunar 'yan sandan jihar Kano, wanda ƙarƙashin kwamishinan ta CP Muhammad Hussaini Gumel rundunar ta tabbatar da cewar ta gama bincike, za ta gurfanar da su a gaban kuliya. Haɗi da mijinta mai suna Ɗayyibu da kuma malamin da aka kira ya wanke gawar Nafi'u bayan mutuwarsa. Sunana Fahad Kabir Maitata.